وسلام على المرسلين والحمد لله. سلام على طه الأمين الوجيه لدى الحرة العليا النزيه النبيه. سلام عليه من خديم متيم بحسن مخيم ما له من شبيه. مهيم به شمس النهار قد أشرقت يفوز خديم قد تأمل فيه. على أحمد خير الورى حق قدره صلاة وتسليم أديد سنيه. عليه صلاة الله ثم سلامه تبعد أعدائه وكل سفيه. فهو سلاحي وهو سيفي ومغفري به رد عني مكر كل فقيه. عليه صلاة الله ثم سلامه يجب فينا فهو خير وجهه. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يستفيني فوق كل نزيه. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل ذويه. عليه من العبد الخديم تهية تفوق تهايا الكل فوه فيه. سلام على طه الأمين الوجيه لدى الحرة العليا النزيه النبيه. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, shugabannin wannan zama mai albarka, ahalin wannan a'ila mai girma, mai faɗi, mai tsohon tarihi, wannan dangi wanda yake mai daraja ba daga kansu ba, tun daga asalinsu. Tarihin mutane ne masu isa ake buƙatar duk sanda za ka yi wani abu, to ka yi da ma'abota tarihi kyakkyawa. Wannan gida da muke wani dangi ne wanda tarihinsu yana da tsaho, wanda Allah ya yi musu, Ubangiji ya yi musu karamci, ya taimake su ƙwarai, ya haɗa musu wato koguna guda biyu. Mutane ne malamai na Allah. Abu na biyu, sannan mutane ne kuma a fagen sha'anin harkokin rayuwa da kasuwanci, nan ma ba a basu a baya ba. Mutane ne waɗanda suke limamai na zikiri bayan Allah. To kaga wannan jinin nasu yana tare da su har yanzu. Wanda duk ya karanta tarihin wannan gida zai ga abin mamaki ƙwarai. To kuma alhamdulillah, gashi kaman yau mun haɗu a wani taron maulidi, ni da Alhaji Naziru muna zaune, har yanzu hoton yana nan da aka yi mana sanda muke magana da shi. Ya ce da ni za mu kafa wani maulidi ni da kai. Na ce to ya za a yi? Ya ce yadda za a yi, diwani za a zo a karanta harafi ɗaya, abinda Allah ya baka dama ka fassara gwargwadon iko, a yi addu'a a tashi. To kuma kaga saboda ma kana lillahi dama wata sala, kaga abin gashi har yanzu. Yanzu yau tafiyarsa ga Allah shekaru ne da yawa. To kaji fa, kaji wajen shekara 15 da barinsa duniya, amma yau abin da ika faɗin gashi an yi harafi ɗayan kuma za a fassara ɗan abin da ya samu. To ba shakka wannan babban farin ciki ne. Allah ka sanya wannan zama ya zama fidayi a gare shi, da shi da dukkanin ahalin wannan dangi gabaki ɗaya waɗanda aka rasa a wannan gida. Allah ka jaddada musu rahama. Sahun farko shi Alhaji Abdullahi, Allah ka ƙara masa rahama, Allah ka ƙara masa rahama. Irin aikin da ya yi wannan bawan Allah, ina kishin lamarinsa. Akwai ɗaya daga cikin ahalin dangin nan, ba wani ba ne, Malam Abba, Malam Abba Isa. Muna hira da shi wata rana a matsayinsa na malaminmu, yake cewa da ni, kaga dai duka 'yan uwa ne, wanda mu kuma a zamaninmu yanzu da yawa sai kaga 'yan uwa ba wani jituwa ake ba. Malam Abba yake cewa da ni, Alhaji Abdullahi, duk wanda yake cikin familin nan namu sai ya yaba masa har a gaban Allah. Ya ce duk yadda zai yi in ya ga ɓaraka a cikin dangin nan sai ya toshe ta. Ya ce idan da ƙafarsa za shi ya toshe ɓaraka za shi, in ya je ya ga kuɗinsa za a sa a toshe ɓarakan nan, su zai sa a toshe. To kuma alhamdulillahi, Allah da iko yake, sai ga ɗan uwansa shaƙiƙinsa yana gusawa, shi kuma yana tsaye dama kam suna tafi kamar dawakin tsere. Saboda haka Alhaji Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan nauyi kai ma da yake kanka, Allah ya ƙara baka ƙwarin gwiwa. Ga kuma kamar yadda na faɗa, dangi ne mai faɗi. Yanzu shi kansa mai sunan shehi da yake jan baƙin nan ɗan cikin wannan family ne. Ga kuma malaminmu Shehu Man Bala, wanda shi Shehu Man Bala wato matattakalar farko ta karatunmu a gurinsa muka fara yi. Alifin ba'un Man Bala ne ya fara koya mana. Gashi nan a zaune. Alif lokacin ban san wani abu wai shi alif ba. To Man Bala shi ya fara koya mana. An muka je da safe zuwa ƙarfe 10 ba zai tafi wajen neman abincinsa ba sai ya koyar da mu. To yau kuma gashi ina nan fi qaidil hayati. Abin duk da wani ya ɗora mana na karatu akan ginin bawan Allah ne. A hannunsa muka san baki, a hannunsa muka iya wasali, a hannunsa muka iya haɗa baƙin ma. To haka har kuma gashi a yanzu ana raye, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ƴan uwa, ba za a gushe ba ana miƙa godiya a gare ku. Wannan zama tun fa muna yin sa ba mu fi mu 10 ba. Yau kuma kaga yadda Allah ya mai da shi. Tun a gidansa can haka nake gaya waɗanda muka taho yanzu. Ce a nan muka fara, sanda aka gama da kansa yake shiga ya ɗauko farantin abinci ya rarraba wa mutane iyaka na gurin. Wani lokacin abincin ma da ya dafa ya yawa, ya ce to ai abincin na ɗauka za a fi haka, in ce a'a shi ma ai ba bai ɓaci ba, a nemi waɗansu ko almajirai a basu. To haka aka dinga yi, gashi kuma Allah ya zartar da wannan al'amari. Allah ya saka masa da alkhairi. To zaman ba wani abu ake ba, dama yaban manzan Allah ake yi mai suna Muhammadu, dama abin yaban ne. To sai a faɗi darajoji, a faɗi alkhairinsa, a shafa fatiha a tashi. Amma sauran bayani sai ran da kowa ya je gaban Allah zai ga me ma'anar haka. Sai an je gaban Allah sai ka gane meye ma'anar a zo a taru a faɗi darajojin shugaba, a faɗi karamarsa, a faɗi hususiyarsa, a faɗi mu'ujizarsa, a shafa fatiha a tashi. To kowa zai shaida wannan ran da ije gaban Allah. A ƙwarai ƙwarai, Allah mun gode maka. To harafin, to sai aka zaɓi diwani. Diwani yabon manzon Allah ne wanda ya fito daga Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. To duka wannan diwani tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe yabon manzon Allah yake. To a wannan harafi yake cewa salamun ala ɗaha.
Gaisuwa ta ta tabbata bisa shugaba Muhammadu mai suna Ɗaha. Ɗa ɗin ma'anarsa Ɗahiru, ha ɗin kuma Alhadi, shine Ɗahirul Hadi. Allah ne kira shi da wannan suna. Ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Isa mutane su gane alfarma annabi, su so shi da kyau ba da wasa ba, saboda agun Allah ba abun wasa ba ne. Agun Allah yardajje ne, maɗaukaki ne, ba yadda za ka shirya da Allah ba ka je masa da wannan layin ba. Salamun ala Ɗaha, gaisuwa maɗaukakiya ta tabbata a bisa shugabana mai suna Ɗahirul Hadi, ma'ana tsarkakakken bawa wanda kuma yake mai tsarkakewa, shine Ɗahiru, wanda babu aibi a tare da shi ko musƙalin ƙwayar zarra, kaman ƙwayar zarra babu aibi a tare da shi. Allah ne yake faɗa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ne fa yi masa wannan shaida, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Dan haka bai taba kuskure ba, in ji Allah, in ji Allah. To shine Ɗaha, shine ɗa ɗin Ɗahiru, ha ɗin Alhadi, mai shiryawa. Allah ne gaya masa ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Na rantse da girma na da buwaya ta, kai kake shiryar da bayi kan tafarkin gaskiya, in ji Allah. Wanda fada Allah ta masa wannan shaida, akwai ran da za a samu wata gaba da shi zai kasa ganewa wani ya gane? Eh, to a koma ƙara bincike da yawa. Eh, a koma ƙara nazari. Halayensa da rayuwarsa sun fi ƙarfin ka duba takarda don ƙwarin kanka ka gane wannan lamarinsa, sai ka je gaban masana sun gaya maka. Eh, sai ka je gaban masana ka haɗu da su, kai bayan nan ma sai ka yi ambatan Allah da yawa. Eh, shugaba ba wasa ba ne, shugaba mai daraja ne, al'amini kuma amintaccen Allah. Eh, sai da ya kama kunnen raƙumi, da raƙumi ya gan shi ya sujjada, ya zo ya kama kunnen raƙumin ya ɗaga shi haka. A nan gurin ya ce da halittar sammai da ƙasai sun san ni amintaccen Allah ne. Haka shugaba yake mala. Dabba in ta gan shi sai mai tsoron mutane sai ta zo gurinsa, sunansa Al'aminu. Idan a lokacin da ba a yi imani da shi ba, Ƙuraishu sun haɗu ranar rigimar ɗora Hajar al-Aswadi, a lokaci ɗaya suka haɗa baki suka ce zakal aminu, wannan amintacce ne, radina bi qismatihi, in ya hukunta lamari min yadda. Alayhi salatu wassalam.
الوجيه لدى الحضرة العليا.
Alwajihi isa yaban annabi ma fa iyawa ne jama'a, ba wai shato duk abin da kaga dama za ka yi ka dinga faɗa ba. A'a, shi ma sai ka lura da ina aka sa jaddanja, ina aka sa koriya. In aka sa jaddanja ka tsallaka, ta yi wata mota ta make mutum ko? To kaman haka ne. Eh, an kuma kaga koriya sai ka wucewa. To saboda haka duk shi al'amarin sai an tsaya ka ji abin da ake faɗa. Yace alwajihi sunayen annabi ne, Ɗaha, al'amini, alwajihi. Yace aminci babba, gaisuwa ta tabbata ala Ɗaha al'amini, an faɗi fasarar waɗannan. To alwajihi mai alfarma ladal hadratil aliya, ba wai sai a gun mutane ba, a fada Allah, alhadratil aliya kenan, fadar Allah, a nan gurin yake in ya faɗa an yadda. Allah ne ya ce lahu khuttata sal tu'ta washfa an tushaffa wa amri zaka arfa'u manzili. Allah ne zai ce da shi sal, duk abin da kake so tambaye nin baka, washfa an tushaffa, ce ne duk wanda kake so ya tsira an baka cetonsa.
To shi manzon Allah mai alfarma ne ladal hadratil aliya. Ba a taɓa zuwa kan wani mizani Allah ya nuna da shi da waninsa daidai da daidai, daidai da daidai suke ba. Sai ya nuna shugaba daban yake. Yanzu Annabi Musa, Annabi Musa, ai kaga Ubangiji ce yake in nistafaituka alan nas, ko bi risalati, ko bi risalati, ce wa bi kalami, ko eh na zaɓe ka dan hannu magana da kai gashi ma ko Allah ne yake gaya wa Annabi Musa wannan baiwa da ya bashi a wannan manzilar. Ya shugaban mu yake? Ce ake yi wan najmu idza hawa, malam, ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Shi ba wata dama aka bashi aka ce an yi magana da shi ta mintuna 2 ko mintuna 3 ya tafi da wannan baiwar a matsayin an taɓa magana da shi ba. A'a, wa ma yantiqu, nuduku ma bai taɓa yi ba, anil hawa, ga dama kurin wannan ƙarar da ɗan adam yake sarrafawa ya fito da ita ya yi magana da ita, to wannan ƙarar da za ta fito ka sarrafa ta ta koma harafi, ka ƙaro wani harafin ka kuma ƙarawa ya koma kalma, ka jero wato kalmomi ya zama zance. To Allah ya ce ko ita ƙarar cikin ma sai ya da izini na yake faɗata, in ji Allah. Ƙarewa kuma igaya wa Annabi Musa da ice da shi in nistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, sai ya gaya wa Annabi Musa ya ce ga shugaban halitta nan zai zo, shi in ya zo a ja'alu kalami fi famihi. Kaji fa, shine dalilin da yasa a ranar Isra'i Annabi Musa ya ji mukamin da aka bashi na kalami ɗin nan, ya ji a bakin annabi yake jinsa. Ya dinga cewa a koma a rage, a koma a rage, a koma. Yana jin wata jazibiya wanda ranar zancen nan abin da yake ji kenan. Ga shugaba ina masa wannan magana malam. To shi shugaba Allah ya ce, ya gaya Annabi Musa ya ce magana ta in zai magana da yawun harshen halarata zai magana. Shine na gaya wa ‘yan uwa na ce Allah da iko yake malam, sai ga fasara ta fito fili a cikin labarai kullum sai ka ji ana cewa mai magana da yawun fada shugaban ƙasa ya yi magana, fada shugaban ƙasa ta ce kaza. A to shi annabi fada Allah yake wa wannan magana. In dai fada Allah za ta yi magana to shi zai magana malam. In yi magana to Allah ya yi magana malam. Allahu akbar.
النزيه النبيه.
Annazihi, tsarkakakke. Allah tsarkakakke ne. Idan ka ga baka gano tsarkin nan ba, to ka tabbatar a cikin duhu kake, ka tsaya tukunna a samo mai tocilan ya haska ma. Amma wallahi ka tafa kai ka faɗa wuta. In ka ba hankali. Shi shugaba annazihi tsarkakakke ne, tsarkin na zahiri da na baɗini. Dan tsarkin zahirinsa ɗiban guminsa ake ana zuba a kwalaba. Ya tambayi mai ɗiban, me kike yi kika zuba gumina a kwalaba? Ta ce na ji alhu fi ɗibina, a turare muke zubawa, muke ɗiga guminka. Li'annahu min adaybi ɗibi, ya fi kowane turare kanshi a zahiri kenan. To ya wanda yake a haka, to a baɗini ya yake? Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Annabihi, maɗaukaki, ma'ana mai cirawar daraja a cikin ko'ina. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Na'am.
سلام عليه من خديم متيم.
Wannan gaisuwa ta tabbata ga shugaba Muhammadu. Gaisuwar ku min khadimin, daga mai masa hidima, mutayyimin, wanda ya ɗimautu da hidima annabin nan.
بحسن مهيم ما له.
Magana sallallahu alaihi wasallam, malahu min shabihi, ba shi da wani makamanci. Ba shi da makamanci sallallahu alaihi wasallam.
مهيم به شمس النهار قد شرقت.
Muhayyan, Wannan magana ta annabi wata magana ce bihi da albarkacinta ne kad ashraqat shamsun nahari. Ita wannan ranar ta sama take kyalkyali, take haske, to albarkacin fuskan manzon Allah ne.
يفوز خديم قد تأمل فيه.
Shine wanda duk wani mai hidima yake rabauta idan yayi ta'ammali, in yi izina a cikin annabi, in yayi buri a cikin annabi, to burinka zai cika, zaka samu abin da kake nema.
صلاة وتسليم عديد سنيه.
Salati da tasalimi adadin yawan shekarunsa, adadin yawan lokacinsa.
نعم. على أحمد خير الورى حق قدره.
To tabbata ga Ahmadu, kuma shine khairul wara, fiyayyen talikai.
حق قدره.
To a yi salatin gwargwadon alƙadarinsa. Ka san ya fi kowane adadi yawa wannan. Idan ka ce a yi wa annabi salati adada manyan shi ala rijlaini wa manyan shi ala arba'in, a yi wa annabi salati adadin mai tafiya akan kafa, adadin mai tafiya akan cikinsa, adadin mai tafiya akan kafa huɗu, haka to wannan haka kadarihi tafi wannan adadin da ka faɗa. In ka ce a yi wa annabi salati adada auraƙil ashijari, adadin yawan ganyayen bishiya, adadin yawan ganyen bishiya. Eh malam, kai zuciyarka hanya Abuja yanzu dan kakka kasa gano abin da na faɗa. Adadin ganyayen bishiyoyi. To in ka ce haƙa ƙadarihi, to haƙa ƙadarihi ya fi adada auraƙil ashijari. In ka ce adada ramlis sahara wal kifari, adadin yawan yashin duniya, je ka auno gwangwani guda ɗaya gobe ka irga shi in za ka iya. To haƙa ƙadarihi ta fi wannan adadin ramlis sahara wal kifari. Yasa duk Shehu Jazuli, Allah ƙara masa yadda, yana yi adada kaza, ya ce Allahumma salli ce haƙa ƙadarihi wa miqdarihi. An gama magana kenan. An gama magana.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Tsiran Allah da aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
تبعد أعدائي وكل سبيل.
Albarkar wannan salati don makiyana a nesanta su da dukkanin wani wawa, shine nafsu da shedan kenan.
نعم.
E, nafsu da shedan su ne masu gaba da ɗan adam, wanda za su kama shi da majami'u nasa su danna shi a wuta. Abinda duk zai kai mutum wuta kuwa, ai ba shi da maki kamar wannan. Eh, ba shi da maki kamar wannan. To shehu ya ce Allah, albarkar wannan salati ka nesanta sharrin nafsu, ka nesanta min sharrin shedan. Wayannan su ne makiya. Kar a zo a yi zancen makiyi ka fara lissafo abokanka da kuke mu'amala da su. Wannan ba su ne makiya ba. Wani kuna wazifa ma da shi, ka dinga lissafa shi, ka ce wai makiyinka ne. A ba makiyinka ba ne, ba makiyinka ba ne.
وهو سلاحي وهو سيفي ومغفري.
Fa huwa silahi, manzalla shine makamina.
نعم.
Allahu akbar. Eh, babban makami kenan. Fa huwa silahi, shine makamina. Wa huwa saifi, shine takobina. Wa migifari, kuma shine garkuwata. In an kawo sara da shi nake karewa.
صلى الله عليه وسلم.
Duk wanda ya kawo mun masifa, na jingina da annabi. To kaga, ai kaga shikenan. Shehu Man Tijjani ya ce fa ma lahu illa ta'ab wal husn, hal tara li namusatin naf'an tadiru biha radwa. Yace ka taba ganin sauro ya daki goron dutse tayi motsi? To abun haka yake.
به رد عني مكر كل فقيه.
Shehu ya ce da shugaba ne aka juyan min da sharrin nan ko makircin nan na dukkan masanin sharri, wanda ya ƙware ya zama farfesa a cikin sharri.
نعم.
To da annabi nake jingina sai a kore min sharrinsa. Shikenan, magana ta ƙare.
عليه صلاة الله ثم سلامه ويشفع فهو خير وجهه.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga shugaba Annabi Muhammadu. Wa yashfa'u fina, Allah ka sanya da albarkar wannan salati shugaba ya cece mu. Alhamdulillah.
فهو خير وجهه.
Domin shi ya fi kowa alfarma a gun Allah. To da wannan salatin ya cece mu. To mu fa ba sai fa an je lahira ba fa. Mu yanzu ma ceton muke buƙata. Ƙwarai. Ƙwarai.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها يستفيني فوق كل نزيه.
Tsiran Allah da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammadu, da albarkar wannan salatin shugaba ya zaɓe ni sama da dukkan wani tsarkakakke. Eh, wannan kuma haka ake so. Ka san a halara Annabi ne ba a wai ka je wai ka dinga ai ku ne kan gaba. A'a, kai ma ka matsa gaba. Yawwa, ka matsa ka samu albarkar shugaba. Ƙwarai.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل ذويه.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga shugaba Annabi Muhammadu, a haɗa da alayen Annabi, a haɗa kuma da sahabban Annabi, kai duk jama'ar Annabi masu shiga. Allahu akbar.
عليه من العبد الخديم تهية تفوق تهايل كل فوه فيه.
Sannan kuma tahiyyatun, gaisuwa mai girma ta tabbata ga manzan Allah daga wannan bawa mai yawan hidima a gare shi. Kuma abin da nake so ita gaisuwar tawa tafi gaisuwar kowa, ya zama bakina da bakinsa zan gaya mara. Allahu akbar. Wannan soyayya kenan malam. Lisanul mahabbati ne yake magana. Eh, saboda haka wannan mun gode Allah. To wayannan baitoci sun wadatar da mu. Eh, an samu albarkan manzo Allah. Eh, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda izo nan, Allah muna roƙonka ya sanya wannan addu'a da Shehu ya ce wa yashfa'u fina fa huwa khairu wajihi, Allah ya sa muna cikin wannan. Ba mu kaɗai ba, ƙasanmu ma baki ɗaya, albarkar wannan baiti Allah ka tsamo ta daga halaka da take ciki. Wahalhalun da ƴan uwanmu suke sha a cikin garuruwa da ƙauyuka, ana kora su gabarin makwantansu, ana kore su gabarin kasuwanninsu, ana yi musu firgici. To Ubangiji muna kamun kafa albarkacin wannan annabi mai girma, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Eh, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Eh, akwai tsoro a ce da ka fita kana tafiya, ba za ka yi awa ɗaya kana tafiya ba sai tsoro ya lulluɓe ka, komai zai iya faruwa. To muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari don sunanka Aljabbaru. Allah ka yi tasarrufi da ƙarfin sunayen nan naka tsarkaka. Allah ka ɗauke mana wannan bala'ai. Allah ka dawo mana da aminci, ka dawo mana da kwanciyar hankali. Yaran al'umma musulmi da dukkanin ƙasa, Allah ka shiryar da su gaba ɗaya. Allah ka shiryar da samarinmu. Faɗace-faɗacen daba da imana yawa, Allah ka ɗauke mana duka. Allah ka shiryar da mu da su baki ɗaya, ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, ka sa nutsuwa da shirya a zuciyarmu. Allah ka ƙara mana ƙaunar shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan gida Allah ƙara masa albarka, ahalin gidan Allah ƙara musu albarka, Allah ƙara musu albarka. Duka waɗanda suka koma ga Allah a cikin gidan, Allah gafarta musu, Allah kai musu rahama, Allah ka sa wannan zama ya zama fiddayi a gare su, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan da 'yan tawagan mu baki ɗaya na cikin kafar sadarwa da waɗanda muke tare duka, Allah ya mana albarka bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka sa zuciyarmu ta tsaya ga Allah. Allah ka sa zuciyarmu ta tsaya ga Allah. Allah ka sa zuciyarmu ta tsaya ga Allah, albarkacin Annabi Muhammadu. To za mu tsaya a nan, sai kuma ga su Shauman Bala, Su Shehu Mala Abba, ga su Dr. Shamsu, duka ana tare a wannan guri. Ga shi shugaban zama Alhaji Yusuf, Allah ƙara masa lafiya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kuma sannan sai ayi addu'a, sai kuma a sarraha wa 'yan uwa. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.